بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A zaman da ya gabata mun ji irin amsoshin da Banu Hashim suka ba wa Imam Hussein bayan ya yi musu izinin cewa za su iya tafiya su ƙyale shi, da kuma irin amsoshin da sauran sahabban shi wanda ba Banu Hashim ba ne su ma suka ba Imam Hussein. Mun ji yadda Burair ya nemi izinin Imam Hussein don ya je magana da Umar bin Sa'ad. Kuma Imam Hussein ya yi mishi izini. Burair ya ji ya shiga wurin Umar bin Sa'ad, ya shiga bai mishi sallama ba, kawai ya shiga je ya zauna. Umar bin Sa'ad ran shi ya ɓaci, ya ce mishi, a kan me ka shigo gurin ba kai min sallama ba? Shin ni ba musulmi ba ne? Kana ganin ni ba musulmi ba ne shi yasa ka ƙi min sallama? Ka shigo inda nake ina matsayin musulmi, na san Allah, na san manzon Allah, sannan na shaida da shahadatul haq, amma tare da haka shigo inda nake baka min sallama ba. Sai Burair yake ce mishi, in dai ka san kai musulmi ne, kuma ka san Allah, kuma ka san manzon Allah, kuma ka shaida da shahadatul haq, me yasa ka jawo runduna ka zo za ka kashe 'ya'yan manzon Allah? Musuluncinka shine ka zo ka kashe 'ya'yan manzon Allah? Sanin Allah da kake da awon shi shine ka zo ka kashe 'ya'yan manzon Allah? Sanin manzon Allah shine ka zo ka kashe 'ya'yan manzon Allah? Shaidawa da shahadatul haqq yana nufin wannan abin da ka zo ka aikata? In dai kai musulmi ne kamar yadda ka faɗa. Ya ce mishi, yanzu ka zo a cikin sahara ka tare ahalu baitin annabi a cikin sahara mai tsanani, ka hana su hatta ruwa ya isa inda suke, ka bar cikin tsananin kishirwa, za su mutu saboda kishirwa. Alhalin a kusa da inda suke akwai kogin Furat, kogin da hatta kannuka da aladu suna zuwa su sha ruwa, amma 'ya'yan annabi Muhammad ba su da haƙƙin su sha ruwa. Wannan shine musuluncin naka? Hatta haƙƙin da alade yake da shi, 'ya'yan manzan a gurin ka ba su da wannan haƙƙin. Haƙƙin da karnuka suke da shi na su sha ruwan Furat, 'ya'yan annabi Muhammad ba su da wannan haƙƙin a gurinka, kuma kana cewa kai musulmi ne. Wannan shine musuluncin? Ka tare su, ka shiga tsakaninsu da kogin Furat, Ishin ruwa zai kashe su, kuma kana da'awan kai musulmi ne, ka san Allah, ka san manzon Allah, kana da'awan cewa ka shaida da shahadatul haqq. Ya ce inda da gaske kai musulmi ne, inda gaske ka san Allah, ka san manzon Allah, inda gaske kake ka shaida da shahadatul haqq, ba za ka haramta wa 'ya'yan ma'aiki haƙƙin da hatta aladu suna da shi ba. Ba za ka haramta wa 'ya'yan annan Muhammad haƙƙin da hatta karnuka suna da shi ba. Bayan Burair ya ga wa Umar bin Sa'ad wannan, ya ba shi wannan amsa, Umar bin Sa'ad sai ya ƙasa da kanshi, ya kasa cewa komai. Na farko dai kar mu manta da cewa Umar bin Sa'ad komanda ne wanda yake jagorantar rundunar da adadinta ya haura mutum 30,000. A wani gun aka ce ya kai mutum 100,000. Kwamanda da yake jagoranta irin wannan rundunar, ka zo ka fuskanci shi kana gaya mashi wannan magana. Wannan yana nuna mana cewa Burair wane ne Burair da zai tunkari wannan kwamandan ya gaya mashi irin waɗannan maganganu. Umar bin Sa'ad ya ƙasa da kanshi ya kasa cewa komai, ya ɗan daɗe. Daga baya ya ɗago kanshi ya ce mishi wallahi ya Burair. Umar ya rantsuwa da Allah, ya ce inni la'alamu yaqinan anna kulla man qatalahum wa ghasabahum haqqahum huwa fi nar la mahalata. Bayan Umar ya yi shiru, wannan ita ce amsar da ya ba wa Burair. Ya ce mishi ya Burair, ya ce na rantse da Allah, na sani ina da yaƙini kan cewa duk mutumin da ya yaƙi waɗannan bayan Allah, ‘ya'yan annan Muhammadu, duk wanda ya yaƙe su, ya ce ina da yaƙinin cewa duk wanda ya ƙwace masa haƙƙinsu, ya ce ba makawa yana wuta. Ya ce walakin, dukkan musiba tana cikin wannan walakin ɗin. Mutum da kanshi faɗa yake cewa ina da tabbas ɗin cewa duk wanda ya yaƙe su ɗan wuta ne. Sai ce amma walakin, ya ce ya Burair, afatushiru alayya an atruka walayatar rai fatakunu li ghairi? Ya ce kana min ishara akan cewa na ƙyale mulkin rai ya zama wani ne zai je mulki garin rai? Ma'ana kai yanzu ka zo min ne kana so ka nuna min cewa kan na kashe Imam Hussein, alhalin ni kuma na san cewa in dai ina son mulkin garin rai dole sai na kashe Imam Hussein. Saboda haka tunda ka zo kana so ka sani kan na kashe shi, ma'ana kana so ne kenan kan na zama sarkin rai.
Ya ce fa wallahi ma ajidu nafsi tujibuni lidhalik. Ya ce zuciyata ba ta bani irin wannan amsa, cewa na yadda na haƙura da mulkin garin Rai, zuciyata ba ta yadda da wannan. A lokacin nan ya ƙara karanta waɗannan baitocin da makaranta su a zamanin baya, na cewa da'ani Ubaidullahi min duni qaumihi ila khuttatin fiha kharajtu lihini fa wallahi ma adri wa inni laha'irun ufakkiru fi amri ala khatarain, zuwa ƙarshe. Da Burair ya ji irin jawabin da Umar bin Sa'ad ya bashi, sai gane cewa wannan mutumin san duniya ya yi ƙarfi a cikin zuciyar shi. Duk abin da zan gaya mishi da na nusar da shi akan haɗarin da ke cikin abin da ke so aikata ya sani, kuma ya yadda ya fuskanci wannan haɗarin saboda kawai ya samu duniyar shi. Da Burair ya fahimci haka daga shi, daga Umar, sai ya fita ya ba shi guri ya tafi, ya koma wurin Imam Hussein. Ya gaya Imam Hussein abin da ya faru tsakanin shi da Umar bin Sa'ad. Ana cikin wannan yanayin, kamar yadda muka faɗa a baya, a garin Kufa Ubaidullah bin Ziyad ya sa ana bincike duk in aka gano wani wanda ya ƙi ya zo ya yaƙi Imam Hussein za a kama shi, kuma an kama shi za a kashe shi. Ana cikin wannan yanayin labari ya zo wa ɗaya daga cikin sahabban Imam Hussein. Ana ce mishi Muhammad bin Bashir. Labari zo mishi cewa Ubaidullah ya kama ɗan shi. An ce wani mutum yana da 'ya'ya mutum biyu. Bayan abin da ya faru a garin Kufa, shi ya samu dama ya iya salalowa ya taho Karbala wurin Imam Hussein. Ɗaya daga cikin 'ya'yan nashi shi ma ya samu ya salalo, amma ɗayan bayan yanayi ya yi tsanani ya rasa inda zai fito, kuma bai yadda ya bi abin da Ubaidullah bin Ziyad yake so ba. Ƙarshe Ubaidullah bin Ziyad mutane sun gano inda wannan mutumin yake, wannan ɗan nashi yake, an kamo shi. Saboda haka labari ya zo mishi, aka ce mishi Ubaidullah bin Ziyad ya kama ɗanka. Wanda yake ba wa wannan bawan Allah labarin cewa an kama ɗan shi, yana ba shi labarin ne a keɓance shi da shi, su biyu kawai. Mutumin ne yake cewa ko an kama shi, ƙarshe abin da za masa shine za a kashe shi, saboda haka ya yi shahada. Ni ma yanzu nan da na zo nan gurin na zaɓa wa kaina shahada ne, saboda haka za mu haɗu a aljanna insha Allah. Sun yi wannan magana tasu, sai Imam Hussein ya ji abin da suka ce. Sai Imam Hussein ya ce mishi rahimakallah, anta fi hillin min bai'ati. Ya masa addu'a, sannan yake ce mishi bai'ar da kai mun na yafe maka, na ɗauke maka.
Saboda haka ka tafi Kufa, ka je ka san yadda za ka yi ka kuɓutar da ɗanka, kar ka bari a kashe shi, ka je ka kuɓutar da shi. Menene amsa wannan mutumin? Mutumin ya ce akalatni siba'u hayyan in faraktuk. Ya ce Allah ya sa namun daji su kace-kace ne su cinye nama na ina raye in dai na rabu da kai. Saboda haka mutane sun dake sosai, sun ɗauki matakin a kowanne irin yanayi ba za su bar ɗan annabi Muhammadu a gaban maƙiya shi kaɗai ba. Bayan waɗannan abubuwan sun faru, sahabban Imam Hussein alaihi salam sun ci gaba da shirye-shiryen su cikin dare. Aka ce Habib bin Muzahir ya kasance yana zuwa gurin sauran abokai, yana yi musu barkwanci, yana dariya, yana ta yi musu barkwanci, yana dariya. Sai Burair ya ce mishi, ya Habib, ya ce yanzu fa ba lokacin dariya ba ne, kana kallon abin da yake gabanmu, yanzu ba lokacin dariya ba ne, ka ƙyale wannan barkwancin naka, ba lokacin shi ba ne yanzu. Sai Habib ya ce mishi, Burair, a ganin ka a wani lokaci ne ko zan yi barkwanci ne dariya wanda ya fi wannan? Ya ce mishi, a rayuwa ta ba wani lokaci na farin ciki a ganina a wannan duniya da nake da shi kamar wannan. Me yasa? Saboda yanzu tsakaninmu da aljanna, ya ce 'yan sa'o'i ne suka rage, 'yan awanni ne suka rage. Saboda haka muna gab da shiga aljanna, don me ba zan yi farin ciki ba, don me ba zan barkwanci ba? Sai gari yana waye, waɗannan maƙiyan suka zo suka kawo mana hari suka kashe mu, shikenan sai aljanna. Saboda haka ina gab da shiga aljanna, don me ba zan farin ciki ba? Sai ni a gona yanzu ne lokacin farin ciki. Musamman da yake Imam Hussein bayan jawabin da ya masa na cikin daren nan da irin amsoshin da suka bashi, Imam Hussein ya nuna musu kowa ya ga gidan shi aljanna. Akwai ruwaya daga Imam Hussein alaihi salam yake gaya wa sahabban shi kafin a kashe su, shi ma kafin a kashe shi, yake ce mishi kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mu, ya ce ya kai ɗana, ya ce za a kashe ka a ƙasar Iraq. Ya ce wurin da za a kashe ka kuma wuri ne da annabawa da wasiyan annabawa suka saba zuwa wannan gurin, suna ziyartar wannan gurin. Ya ce za ka yi shahada a wannan wurin. Sannan akwai wasu jama'a na mutane masoyanka su ma za su yi shahada tare da kai. Ya ce za su yi yaƙi ana saransu da takubba, ba sa jin zafin ƙarfin da yake shiga jikinsu. Wannan Imam Hussein shi yake ba sahabban shi labari cewa kakan shi manzon Allah ya faɗa mishi. Ya ce bayan manzon Allah ya faɗa mun haka, ya zo nan gurin sai ya karanta wannan ayar yake cewa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Yace takunu harbu alaika wa alaihim bardan wa salaman. Yace yaƙi a kanka da kai da wannan sabon naka zai zama bardan wa salaman, kamar yadda wuta ta zama bardan wa salaman ga Nabiyullah Ibrahim. Imam Hussein ya ce musu fa abshiru, ya ce ku yi bushara da aljanna. Fa wallahi la in qataluna fa inna nardu ala nabiyyina. Yace da zarar sun kashe mu za mu je mu haɗu da annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin wannan daren maƙiya suna can cikin sha'aninsu, suna jira gari ya waye. Musamman da yake sun yi yunƙurin tun a ranar 9 ga wata su farma tawagar Imam Hussein su kashe su. Imam Hussein sai musu, ku ba mu wannan daren mu ƙara shirye-shirye mu, in so gobe da abin da za ku yi sai ku yi. Bayan duk abin da ya faru na tattaunawa da Imam Hussein ya yi da Umar bin Sa'ad, da tattaunawa Burair da ya shima da Umar bin Sa'ad, da irin jawaban da Imam Hussein ya yi wa ya taiwa rundunar Hur, a ƙarshe Imam Hussein ya yanke tsammanin cewa mutanen nan ba su ji nasiha ba. Sannan sun dage sai sun aikata abin da Ubaidullah bin Ziyad ya sa su. Saboda haka a cikin wannan daren ya ce da sahabban shi, ku tashi, ku tashi ku haƙa. Na farko da ya ce tunda sun kakkafa tanti tanti nasu da suke zaune a ciki, kowanne ya je gefe ya kafa tantin shi da shi da iyalin shi. Sai Imam Hussein ya ce duka wannan tantunan a matso da su kusa, su zama a haɗe a kusa a guri ɗaya. Bayan sun matso da su, sun haɗe su, an ɗaɗɗaura wannan, an ɗaura shi da wancan. Sai Imam Hussein ya ce to ku haƙa rami babba a bayan tantuna, kaman irin ramin Khandaq. Saboda ya zama ko da an fara yaƙi maƙiya ba za su iya biyo mana ta baya ba, ya zama dole sai dai su zo mana ta gaba. Wannan ramin zai zama ya hana su su biyo mana ta baya. Mutanen suka tashi sakamakon umarnin Imam Hussein alaihi salam, suka haƙa wannan ramin babba. Sannan ya sa su suka tattaro ƙayoyi da duk abin da za su iya samu a sahara, suka cika wannan ramin da shi, ya sa su suka kunna ma wannan ƙayoyin wuta. Saboda ko da wani ya yi yunƙurin ya tsallaka ramin da dokin shi, to dokin in ya ga wannan wutar zai tsorata, ba zai iya tsallakawa ba. Suka tashi suka yi wannan abun kamar yadda Imam Hussein ya umarce su, saboda ya zama idan gari yawa ko da za a yi yaƙi ya zama ta jiha ɗaya ne kawai za a yi yaƙi, ta gaba kawai za su iya zo musu, amma ba za su iya zo musu ta baya ba. Wa sallallahu ala Muhammad